Wata rayuwa, ga wata rayuwa tamu.
To, ku shigo, bismillah. Ku shigo.
Zuciya. Ga rayuwa mafi muni cikin duniya.
Bismillah, ku shigo. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Bara in ɗauko muku tabarma ko?
A haka ma yayi. Haka kawai.
To, Aisha.
Na'am.
Aisha.
Na'am.
Kina ina? Zo mana. Wa'annan baƙinki ne. Wajenki suka zo. Don haka ni bara in shiga daga ciki. Wuce, baƙinki ne wajenki suka zo.
To shikenan, na gode.
Yawwa.
Bismillah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Za ki iya gaya min abin da ya faru before time ɗin?
To ni dai lokacin na dawo daga makaranta, to na taho lokacin an koro ni daga makaranta saboda ba a biya school fees ɗina ba. Ina cikin tafiya na, gashi ina jin yunwa a lokacin. Sai kawai na ji jiri saboda ina da ulcer. To kawai sai na zauna na tsuguna zan yi aman, to kuma aman ma bai samu ya fito ba. Ina zaune sai gashi ya zo yake ce min zai taimake ni amma ga buƙatarsa. Ni kuma na ce masa gaskiya a'a, ba zan amince ba. To na tashi ina shirin tafiya kawai sai ya bige na faɗi. Ni dai tun daga lokacin ban san komai ba sai gani na ne a wannan yanayi.
Za ki iya gane shi?
Gaskiya ba zan gane shi ba saboda ban ma kalli fuskarsa ba ne.
A yallaɓai, ka bi ta a hankali, yarinya ce. Babu wata alama ko kuma wata shaida da za ki iya ba mu bayani a kanta ta yacce za a yi mu gano shi, tunda kike ce ba za ki iya gane shi ba?
Gaskiya ni ba wata shaida da zan gane saboda ban ma kalle shi ba kwata-kwata. Saboda lokacin ni ba ma na hayyaci na.
Ba kya cikin hayyacinki kamar yaya kenan?
Saboda ina jin yunwa kuma gashi ina da ulcer, lokacin cikina yana ta ciwo, ina jin amai. Shi yasa.
Garin ya kika fito daga gida biki karya ba?
To ni dai da na tashi ban ga an yi abinci ba, kuma an ce in tafi makaranta, kuma dama na saba zuwa a haka.
Shi mahaifin naki ne ya tura ki makaranta biki karya ba?
Ai ni yanzu a gidan yayana nake, ba mahaifina ba ne.
Ina mahaifinki?
Ya daɗe da rasuwa.
Rayuwa mafi muni cikin duniya. Sharri na shaiɗan an biye wa son zuciya. Wata rayuwa mai muni cikin duniya.
Wato abin da ya bani mamaki, a bakin kango fa na ganki a wannan lokaci. Me ya kai ki wannan gurin?
Ni dai kawai tunda muka yi maganar nan da shi ya bige na faɗi, ban kuma sanin a inda nake ba. Ni ma kawai tashi ne na ganni a wannan wajen.
Idan da yiwuwar za mu ƙara dawowa domin mu ƙara tattaunawa akan wani abu, to insha Allahu za mu dawo. Na gode.
To ni ma na gode.
Ga wata rayuwa, wata rayuwa.
Abokina kenan, yau sati na ɗaya kenan a garin nan. Kuma na zo na tadda barista yana cikin wani case. Ka san shi sarkin aiki ne shi.
Eh, gaskiya ne.
Shine muke ta abin nan, shine dai abin da yake faruwa.
Barista mai aikin Allah, hala da wani aikin ya zo ma da shi ne.
Wallahi.
Ka san barista fa akwai aikin Allah.
Wallahi tallahi, yanzu ma wani aiki ne ya tare mu. Shi yasa wanda har muke tare da officer. Wato zan iya ce maka na shiga wani yanayi ne wanda tun da nake wannan yanayi ya firgita ni, ya tsorata ni. An samu wani mara tsoron Allah, mara tunanin yacce lahira za ta kasance masa. Wai ya samu yarinya 'yar shekara 15, 15 years, wai mata ya yi raping ɗinta.
Kai, subhanallah, subhanallah. Kai, wannan abu bai daɗi ba. Kai, kacco, kaico.
Wanda abun ya ban mamaki, ya ɗaga min hankali fiye da yacce baka tunani.
Abokina, wallahi wallahi duk wanda aka kama da aikata wannan mummunar ɗabi'a ta rashin tausayi da rashin imani, idan har ya shigo hannu, tabbas sai na hukunta shi daidai da abin da ya aikata. Wannan ai rashin imani ne da rashin tausayi. Allah ya bamu dama mu kama shi kowane ne, kuma za mu hukunta shi daidai da abin da ya, ko da ko ya kasance ciki ɗaya muka fito da shi, wallahi ba za mu ƙyale shi ba.
Addu'a za ka yi masa, saboda wata ran kai ma za ka iya tsintar kanka a cikin wannan halin. Ba a yi wa mutum baki, amma aka ce za a yi punishment ɗinsa, ai abin ya yi tsauri da yawa. Mu kuma za mu ci gaba da taya ku da binciken wanda ya aikata wannan laifin, kowane ne.
Abin da nake so in gaya maka, ko da zan mutu, kai ko da zan rasa wannan aikin nawa, dama aikin nawa mai taimakawa al'umma, billahi azimu duk wanda muka kama yana da sa hannu a cikin wannan abu sai ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata. Saboda kai abokinmu ne, mun san za ka rufe mana sirrinmu, shi yasa muka gaya maka da ni da ofisa. Don haka yanzu mu za mu koma.
Shikenan, ba damuwa Ofisa.
Sai ka ji ni. Na gode. Ai, ofisa, mu wuce.
Ba damuwa, ofisa. Kan uba, wallahi ban ga ta zama ba. Ai yanzu duk abin da ake ciki yanzu zan yi maza in tattara ko matsayina in koma ƙauye. Kai!
Eh, me ya kai ɗan adam biyewa ruɗin zuciya? Ga rayuwa mafi muni cikin duniya. Sharri na shaiɗan an biye wasan zuciya. Wata rayuwa mai muni cikin duniya. Wata rayuwa mai sawayen idaniya.
Daidai wannan ni na nan ne irin wannan sai kin sarki duk. Haba. Sai kuka kaman abin nan. Adama! Adama!
Na'am, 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 malam, kana ta kira na, na'am, na ansa. A'a. A'a, malam. Ana ta gyara turke ne?
Muna nan muna ɗan gyaggyarawa.
To, sannu malam.
Yawwa. Wai wannan yaron dan malam yana ciki ne?
Malam kenan. Yana ciki malam.
Dan umma yana nema ya zuban min da mutunci da kima a garin nan. A matsayina na babban limami a garin nan, a ce shi kenan ba shi da wani abin da zai janyo min sai dai fitina.
Haba malam. Haba malam, kai baka da wani aiki ko ƙoƙari sai na kara kujerarka? Ba za ka riƙa yaron nan addu'a ba? Ai addu'a ita za ka riƙa yi masa, amma kowane lokaci kai kullum abin da za ka faɗa mugun abu za ka faɗa akan yaron nan. Yaron nan fa shi kaɗai muka haifa fa. Haba malam, sai ka ce ba ɗanka ba? Bai kamata ka riƙa yin haka ba wallahi.
Kaji ba, kaji ba, kaji ba, wato na sa mai ido saboda ni ba na buƙatar ya zamanto cewa ya zama nagari. Ni ina son ɗana ya zama nagari, ya zamanto cewar ko da na mutu a garin nan a ce yau ɗana shi ne ya gaje ni, saboda yana yin abubuwan da ya zamanto cewa na alheri. Amma idan ya abin da ba na alheri ba, dole ya zamanto cewa in aka zo irin takarar nan ma sai a kada shi.
Ai shirya ta Allah ce.
A inna?
A'a.
Na.
Dan umma.
Na. Na she kina nan.
Eh.
Na fito ina ta kwala kira, ashe kina nan.
A'a, dan umma.
So dama so nake zan dan zagaya gari.
Eh.
To saboda kuma kada a ga dai na dan yi late. Mutane mutum ya zo dinga maganganu a kai, shi yasa na ce ke bari in gaya miki.
Ba komai dan umma. A da lafiya.
Allah ya sa.
Tsare ka. Allah ya kare ka.
Amin.
Allah ya tsare gabanka da bayan ka ɗan.
Kare mana ke Amin inna. Au. To wato mu ta mu akuya saboda ba ta da galibu. An sake ta ta tafi yawon gararan ba, shi ya tsaya yana ɗora tasa. To yayi, to shikenan mun an saki tamu ta tafi gararan ba, ai ba damuwa tunda mu ma yanzu zamu bi ta gararan ba, amma ba ga sani Allah zai dawo mana da ita lafiya ras.
Allah Ubangiji ya shirye ka.
Dan umma, ni kake ga wannan maganar? Ni ma na kake ga wannan maganar? Na ce ni kake ga wannan maganar? Kake cewa wai ni idan ba na daure akuyarka ta tafi gararan ba, kai ma za ka tafi gararan ba. To kin ji ko? Kin ji ko?
Ni ku Adama kin san?
Cewa wallahi ƙauyen nan ya ishe ni. Ni yanzu kawai burina so nake in ganni na koma birni, in je can in warwasa. Domin kuwa birni ta fi ƙauyen nan daɗi.
Jije kenan. Ni ko kin ga na fi son ƙauye akan birni. Saboda ƙauye hankalinka kwance, shi ko birni ai ta faman tashin hankali.
Wallahi Adama, dan dai biki gane bane, amma birni ta fi wannan karkarar tamu daɗi. Ko kin san kuwa cewa akwai wani kawun mu wai ya faɗa ran nan naji yana ba mu labari, wai da akwai wata antinmu ita ma wani ɗan uwanmu ne ya zo ya ɗauke ta. Tun da fa ta tafi birni har yanzu bata dawo ba. Ki ce mun kuma birni ba daɗi?
Kai, ku yi shiru.
Mu yi shiru mu ci gaba da ɗiban ruwanmu saboda ɗan umma. Ɗan umma inda kika san ɗan Allah ba na haka yake, ko iyayensa suna jin tsoronsa. Mu yi ɗiban ruwanmu kawai.
Tab, turƙa shi. Yau ni na ga abin da ya ishe ni. Ke ku Adama, yanzu da irin wa'innan su 'yan umma, 'yan iskan gari kike so ki ci gaba da zama a wannan karkara? To wallahi ni dai ba zan iya ba. Ko dan saboda su wa'innan ai dole ne in koma birni, tunda iyayensa ma shakkar shi suke yi.
Ni kan dai ina son ƙauyenmu, na fi son zama a ƙauyenmu.
Eh, me ya kai ɗan adam biyewa ruɗin zuciya? Ga rayuwa mafi muni cikin duniya. Sharri na shaiɗan an biye wasan zuciya. Wata rayuwa mai muni cikin duniya. Wata rayuwa mai sawayen idaniya. Daɗe yawa ana biye wasan zuciya. Ba a jin tsoron Allah wannan duniya. Kai co, wai ina za mu sa kanmu ne? Wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa, wata rayuwa, ga wata rayuwa, wata rayuwa,